Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Shirin Mu Tattauna shiri ne wanda gidan TV da rediyo na Salinga Online suke gabatar muku. A yau a tare da ni akwai babban baƙonmu, Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh.
To, masu kallon mu da sauraron mu, a yau muna tare ne da Malam Ibrahim Aibi Bawa. Malam, muna so mu san wane ne Malam Aibi Bawa a taƙaice.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. IB Bawa wani bawan Allah ne wanda retired soja ne. Kuma na retire 2009. A yanzu ina kasuwanci, insha Allah.
To, alhamdulillah. Malam, muna da tambaya game da harkokin kasuwancin nan da kake yi.
Na'am.
A duk ƙarshen shekara mukan samu rashin kuɗaɗe a hannun mutane. Ko me yake janyo haka?
To, kamar yadda kika ce, a duk ƙarshen shekara akan samu irin wannan matsalar ta rashin kuɗi a hannun mutane. Na farko dai akwai yanayin halayyar mu na ɗan adam, wanda akwai buri da muka sa ma kanmu, wanda muke ganin cewar kamun shekarar nan ta yi, ina son ƙarshen shekara akwai abun da na sa a zuciyata zan yi shi, wanda kuma tun daga lokacin ne sai in sa ma kaina burin abun da ƙila lokacin ya zo ba ni da hali, ƙila kuma ba hanyar shigan kuɗin nawa babu. So a lokacin ana samun matsaloli da dama gaskiya, wanda suke sawa kike ganin ana samun irin wannan. Ta wannan ɓangaren kenan. Ɗan adam yakan sa ma kanshi burin da Allah ke abu, amma sai ka ji ya ce zuwa shekara kaza in Allah ya yarda zan yi kaza, kuma ba tare da ya yi ma kanshi plan ɗin lokacin ba. Sai daidai gab da lokacin ya zo sai ya tuna, a ai ko na ce shekara mai zuwa zan yi kaza. So sai ya fara neman yanda zai yi, kuma an ce ba a fafa gora ranar tafiya. Na'am. Sannan akwai matsala a ɓangaren gwamnati, a gwamnatance. Saboda a lokacin ne, ba ma kamar yanzu lokacin siyasa, a lokacin ne 'yan siyasa suke tara abu suke ma mutane domin su jawo hankalinsu. To a lokacin ne kuma 'yan siyasa suke takura ma bayin Allah. Saboda akwai ƙarshen shekara ta zo, za ki ga wani baya yin abun nan bikin shekara, cika shekara ko ƙarshen shekara ɗin sai a ƙauyensu. Ba wai dole sai Kiristan ba, hatta musulman akwai wanda shi bai zuwa gida ma sai shekara, ƙarshen shekara. So in ya je gidan nan kuma ƙarshen shekarar nan, ko kuma ya je aka yi wani abu, ba wani abu zai je ya kai shi ba wanda za a ce bai yin shi kullum. Idan ka shirya ma kanka a koda yaushe za ka dinga zuwa, a duk wata za ka dinga zuwa gida. Amma in ka ce dole sai ka bari ƙarshen shekarar nan, to burin nan da za ka je da abubuwan da kake so ka yi, so kake in ka je gidan nan ƙarshen shekarar nan ƙila sai ka yi ma wane kaza, sai ka yi ma wane kaza, sai ka yi ma kaza. So akwai abubuwa da dama wanda idan ka ce kai dole sai a ƙarshen shekara za ka yi shi, to gaskiya ana samun matsala. Saboda baka san yadda shekarar za ta zo ba. Wani ta yi mai da kyau, ta zo mai da kyau, wani kuma ta zo mai akasin haka. So ni ina ganin human nature, abun nan namu na mutane, yana ɗaya daga cikin abun da suke kawo mana wannan matsalolin da ake samu ƙarshen shekara.
To, ba daga matsalar gwamnati ne kamar yadda mutane suke ɗauka ba. Mutane ma ba sa duba cewa matsalar ma har da matsalar kansu da suke ɗaukar ma kansu abin da ya fi ƙarfin kafin lokacin ya zo.
Ƙwarai.
To amma sun fi kuka da gwamnati, za a ce ai an ce tsarin ƙarshen shekara, tsare-tsaren kuɗi na ƙarshen shekara.
Ƙwarai. Abin da nake so a mu gane kenan, gwamnati tana da role a abin da take playing a wannan abu na ƙarshen shekara. Misali, kamar yadda ake magana yanzu, ƙarshen shekara, shekara mai zuwa za su ƙara kuɗin farashin abu. Shi yasa kike ganin yanzu duk in aka ce ƙarshen shekara ne, sai kiga sai an samu ko ƙarin farashin kuɗin mai, komi abun hawa da sauransu duka. To wannan abun inda a ce mu ba za mu yi valuing, ba za mu nuna cewa mun damu da cewa ai ƙarshen shekara za a yi abun nan ɗin ba, ba yanda za a yi gwamnati ta yi mana wannan abu. Inda ba mu sa a zuciyarmu cewar ai wannan ƙarshen shekarar nan za mu yi kaza, za mu yi kaza ba, gwamnati ta san yi, saboda sai ta san cewa ga abin da muke planning sannan ta kawo mana wannan. Inda take ƙara rikita mu, ba ma kamar yanzu ga siyasa. Ƙarshen shekarar nan za ki ji gwamnati ta ce tana da tsari, za a ƙara kuɗin mai ko za a ƙara yin wani abu ko za a yi wani abu. Menene dalilin wannan ƙarin?
Saboda za an ga cewar ƙila a kan shekarar akwai shinkafa, sun tsaurara shi, abincin dai da ake ci yanzu kenan. Komi za ki ga ya tsaurara, kamar lokacin bukukuwan Kirsimeti da Sallah da sauransu, za ki ga komi ya yi hauhau. Me yake kawo wannan? Mu muke jawo ma kanmu. Mu kuma muke ba gwamnati chance na su yi wannan duk abubuwan da za su yi. A lokacin za su yi mana ƙare-ƙaren mai ɗin nan da sauransu, ƙare-ƙaren kuɗin mota, ƙare-ƙaren kayan masarufi, kayan sawa, kayan to saboda me? Saboda mu muka nuna muna so mu nuna ma duniya ko mu nuna ma kanmu cewa wannan za mu inganta wannan lokacin. Wani lokaci ne ƙanƙani. Shi yasa ake samun matsala ta wani ɓangaren. Idan muka ce ma gwamnati yau ƙarshen shekarar nan mu abin da za mu yi, Allah dai ya kai mu shekarar nan lafiya. Wani abu ne wanda me za ka yi a ƙarshen shekarar wanda ba ka yi da ba? That is it. So amma saboda abin da muke cewa nan abu ne kuma na mu muka ɗora ma kanmu misali. Saboda celebration ne. Ce za mu yi kaza wannan ƙarshen shekara, zan je gida zan ƙara wani ma har aure zai yi. A ni ƙarshen ba zan yi aure sai ƙarshen shekara. Ƙarshen shekarar nan ko ba wani abu ne, saboda kaka ne yawanci.
Abinci kuma ya
Yawwa, to me ya kamata a yi lokacin da abincin ne ya shigo, lokacin ya kamata ya sauka. To amma sai me yake sa abinci yana hawa? Saboda yanda aka girmama wannan lokacin, aka nuna ma wannan lokacin, aka ba shi wani matsayin da bai dace a ba shi ba. Lokaci ne da aka ce ya kamata komai ya sauko. Lokacin inda da gwamnati ta ce za ta ƙara abu, sai abinci ya sauko, sai mutane su matsu, a'a, ba za su ƙara kuɗi ba. Motar ta taso a ce ba za a yi ba. Yanzu ka duba, alhamdulillah, duk da dai muna cikin wani hali, ba a taɓa tsammanin cewar a daidai wannan watan har za a rage kuɗin mai ba. To amma yanda kamfanin shi bawan Allah nan ya zo, Dangote, ya zo ya zama kamar kishiya ma gwamnati da waɗanda suke takura ma bayin Allah. Sai ya kasance ga an zo an samu ƙarshen shekarar ta zo, maimakon abu su hauhawa, kaɗan ne suka hauhawa. Komai sai ƙasa yake. To kuma ba daɗi suke ji ba. Shiyasa yanzu kika ga ana cewa ana samun mutane wanda za su takura ma mutane. Kidnappers ɗin aka ce to bari in an bi ta wannan ɓangaren ba za a yi ta wannan ɓangaren. Dan duk wannan shirye-shiryen da ake yi, ni zancen wannan ne. Yanzu ga ya nan, shekaran jiya nake gani a nan wani ɗan kidnap, shugaban ƴan, yana cewar ranar Kirsimeti za su shiga ma wasu gurare, yana faɗa a social media. So kin gani inda mutane ba ma su nuna cewar za su yi celebrating ɗin ba, ko za su je su yi abu kaza, za su tafi kaza, za su yi tafiya kaza, za su yi tafiya kaza, duk wannan abun ba za su taso ba. Su zo su tsaya inda suke, ko ina kake za ka shiga sabuwar shekara. Ba sai ka nuna ma kanka cewa lallai dole sai na yi tafiya na wuce wuri kaza ba. So wani fa na gaya miki, kamar yadda na gaya miki daga baya, wani ba zai taɓa yin shekara ta zo mashi, misali a ce yayi Disamba ta ƙare zuwa January a garin da yake ba. Dole sai ya je ƙauye. Mun je ƙauyen nan a haɗa party, a haɗa wani abu, a ce shekara ta zo a yi kaza, a yi bukukuwa, a yi abubuwa, sannan a sake dawowa. So duk waɗannan abubuwan da suke gani shi ya sa wasu in ba su da shi, duk yanda za su samu kuɗin su tara wannan kuɗin za su yi wannan celebration ɗin sai sun yi. Duk abin da za su yi su ga sun samu, wasu sata za su yi, wasu kisan kai za su yi, abubuwa da dama. Haka su ma gwamnatin a lokacin suke samun dama 'yan siyasa su je ƙasa ƙauyensu ƙarshen shekara, su je su ce sun kawo mutane kaza. Yanzu ba abin da yake faruwa kenan ba, state state da dama, saboda wannan ƙarshen shekarar abin da ba su yi ba a state ɗin musulmai, abin da ba su yi ba lokacin azumi, abin da ba su yi ba lokacin sallah, abin da ba su yi ba lokacin da suke campaign, yanzu ga suna yin shi ƙarshen shekara.
Kamar me?
Masha Allah. Ƙarin albashi, ko ki ji an ce an ba ku wasu kuɗi, gwamnati ta ƙara maka wani kuɗi kamar da akan albashinka. Ga shi nan da dama suna yi. Yanzu ɗan siyasan su ce a mun ba ku kuɗi ka yi bikin shekara, mun ba ku kuɗi ku yi bikin kaza. Duk wannan duk abin da ya
Amma wasu ai suna magana cewa ba a yi ƙarin ba, ƙarin ma bai zo hannunsu.
Shi ne na gaya miki an yi, wasu sun yi, wasu state ɗin sun yi. Kaman jiya nake jin labari a even Borno sun ba ma'aikatan su kuɗi. Sannan akwai state wajen guda huɗu da na ji sun babba ma'aikatan, har Zamfara sun ba ma'aikatan su kuɗi akan albashinsu don su yi me? Su yi bikin hutun shekara, ƙarshen shekara. To me ake so a yi da ana so a maida ita ƙarshen shekaran ya zama kaman wani abu biki ne daban. Kuma ya ja mana? Muka ja ma kanmu.
Da muna zaune lafiya, baka bani ba March, baka bani February ba, baka bani April ba, sai a December.
Dan dai kawai a je a yi wa'innan.
Sai a je wannan shagulgulan. Daga nan kuma a dawo. Shi yasa kike ganin January, duk watan January, sabuwar shekara, yake sa mutane suna wahala. Duk watan January, da wahala wata ya zo na January kiga ba a wahala ba. Kuma a lokacin albashi, wasu ma za ka ga an baka albashi, advance albashi. Akwai wanda state ɗin da sun bada albashin har January, February. So ka je a December zuwa na January farko ka kashe kuɗin. Ka dawo January baka da albashi, February baka da albashi. Ba ka samu matsala ba. Kuma a lokacin abubuwa suke hauhawa again. So
Akwai, za ka ga a wannan lokacin akwai mutane da suke buƙatar taimakon game da ƴan uwanmu ko abokan zaman haka. Ba a so a taimaka musu. Ko me yake janyowa ba a ƙoƙarin taimaka ma al'umma, ko masu buƙatar taimakawa suna buƙatar taimako ba a son taimaka musu?
Wallahi son zuciya ne.
Son zuciya.
Son zuciya ne. Mutane da dama suna da shi. Gwamnatin ta sani tana da shi. Yau idan ta sakan ma talaka mara, ta sakan mashi mara, ta sakan mashi duk komai, ya sauƙaƙa ma talaka, aka sauƙaƙa ma talaka. Ba za ka zo, ni ba zan zo in same ka. In kike da kuɗin, in kika sauƙaƙa min, na zo ni ma na samu, na ga a ina yin lafiya lau. Ai ba zan ce miki yallaɓai ba. Duk abin da yake faruwa kenan. Duk abin da zai sa talaka ya zama ya samu sauƙin rayuwa, ba za su taɓa yi mishi ba. Ni ina maƙwabcinka, na fi ka samu, ina maƙwabci, na fi ka samu. Idan na zo na baka kuɗi na baka yau, na ɗauki miliyan 1 na baka. Gani zan ai kai ma ƙila za ka juya wannan miliyan ɗin ka zama wani abu ne, gobe ba za ka dinga zuwa kana roƙona ba. So a'a, gara in yi maka abin da gobe ma za ka dawo. So in ma sauran mutanen ne, gara ka yi musu abin da gobe za su dawo. Me yasa ake hana bangar siyasa? Me yasa ake creating wannan abun da bangar siyasa? Duk shi ne. Sai ka ji yallaɓai, yallaɓai, yallaɓai. Sai ka ji an yi budget, an ce ɓangaren ku an ba ku miliyan kaza, dubu kaza, trillion kaza. Amma bai a zo a kashe miliyan 10 ko miliyan 5 ba. A'a, ba aiki za a yi muku ba. Kawai rarraba ma 'yan bangar siyasa za a yi. Kawai. Su ci su cinye kuma su dawo suna zaune. Su kuma wanda Allah ya sa ma, ƙila inda an yi wata hanya ne da kuɗin nan, ko an yi wani abu, ƙila za a amfana. So amma babu. Wannan yallaɓai ranka ya daɗe sai ka yi, sai ka yi shi ne.
Shi ne kawai ake.
Shi ne kawai. Mutane ba su tsoron Allah, mutane ba su su taimaka ma mutane saboda kada su kamo su. Kawai shi ne. Yau in ka taimaka mani, akwai wanda har na kusa da shi ba zai taimaka mashi ba. Saboda yana ganin in ya taimaka mana kusa da shi, shi ma ya samu ya zama wani abu. Ba zancen.
Ba zai sake dawo masa ba. Ya fi so wato kullum in ya bayar gobe ma ya dawo.
Masha Allah, shi yasa yau in ka zo kana matsala, ƙila matsalar 100,000 gare ka, sai in baka 20,000 ba ko 30,000. In ga ban ma baka rabi ba, ballantana haka ce ka yi wannan. Allah shi kyauta.
Akwai tambaya ta gaba game da matsaloli wurin dai taimakawan nan. Za ka ga wani lokaci mutane suna so su taimaka, amma suna tunanin idan suka taimaka ma mutum zai kawo musu wani matsala daga baya. Sai ka ji mutane suna cewa ai an ba wane kyauta, ko kuma ai an yi ma wannan abin alkhairi, daga baya sharri ya biyo baya.
Alhamdulillah.
To akwai irin haka?
Eh, ni ban yarda da irin haka ba. Saboda shi taimako in dai ka yi shi tsakaninka da Allah ne, to wallahi kan ma ka yi tunanin wai wani abu zai biyo ma baya. Duk abin da ya biyo ma baya ka ɗauka ƙaddara ce Allah ya ƙaddara sai wannan abin ya faru. Kuma kar ka ɗauki silar wannan alkhairin da ka yi. Saboda shi ɗan adam a koda yaushe yana cikin jarabawa.
Jarabawa.
Kana mai kuɗin yana cikin jarabawa, kai talakan ma kana cikin jarabawa. So na ɗauki abu na baka ne maka shi saboda Allah, ka je kai wani abun da shi ka dawo, abun ya zo ya dawo mana a ce kaza kaza, ni dai Allah ya sani tsakanina da shi da kai cewa na baka domin shi ne. Wallahi ba zan yi tunanin haka.
To amma yanzu fa akwai yanda ake cewa akwai kambun ido, akwai kambun baka.
Sosai. Sosai, akwai wanda zaka ba kuɗi ya ɗauka ya je ya yi maka magani da su. Don abin ya ce.
To yanzu ma fa ba sai an kai ga maganin ba, take yanke za a ga mutum ya faɗi, kamar yadda aka yi shi ne a unguwarmu.
Wanda na ji labari.
Eh, ana bada, tana bata kyauta haka kawai sai yarinya ta faɗi, ko tambaya haka, dan Allah waye kaza, kawai sai ka ga mutum ya faɗi.
Sosai ma kuwa, alhamdulillah. Shi yasa na ce akwai hanyoyi da dama wanda zaka ba da sadaka. Akwai hanyoyi da dama. Ba dole sai ta kuɗi ba.
Idan yau ka san cewa, shi yasa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya magana ya ce gida 40 dama, maƙwabta gida 40 hagu, duk kusan 'yan uwa ne. Idan ka tashi ka san cewa Allah ya baka, ba wai dole sai na can wajen misali. In ka san cewa Allah ya baka gida 40, kana iya taimaka musu. In ka taimaka gida 40, su ma akwai wanda za su taimaka ma. Yau in ka san cewa me matsalar mu yanzu abinci ne, sai kayan abincin nan, wani ya je ka saka abinci. In wani ya zo da ka, don Allah ina so ka taimaka mani, ban da lafiya, ina asibiti, ina asibiti yake? Ba dole sai ka bashi hannu da hannu ba. Ina ne asibiti, me bill Ko bayan bill ɗin sawun naka je.
Me yake?
Yanzu abun nan ne na social media, a waya sai ka ɗauka ka yi mutum transfer. Ko menene in kana so ka taimaka. Wannan ya zo, wallahi ban da abinci, kayan abinci, ina ne gidan ka? Ya ce to shikenan, wane zo, kana da yaro ko da Allah sai kaza, ɗauki buhun kaza ko ɗauki kaza, je ka kai ma wannan gidan shi. Shikenan. Kai abu don Allah, in dai ana gudu, saboda in kana gudun ka ɗauki kuɗin ka ba mutum.
Ka ba mutum.
Idan ya tambaye ka tiya guda, tiya 10 misali, in kuɗin tiya 5 gare ka, maimakon ka bashi kuɗin, sai mai tiya 5 ɗin ka bashi. Kun fahimta? Dukka ya guje maka duk wani abin da kake zargi in baka yarda da kanka ba. Amma wallahi ni yanzu duk abin da ko wallahi ko waye aka ce ko maye ne aka ce wannan maye ne, in ya zo nan Allah ya bani iko taimaka ma, wallahi zan taimaka. Duk abin da ya faru na tabbatar da cewa kafara ce. Allah ya sa.
To malam, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Masu kallo da sauraro, duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri. A dinga bibiyan mu a cikin wannan shiri, ana subscribing ɗin mu, ana sharing, ana liking. Ni da na shirya shirin na gabatar, Zulaiha Zubairu Tahir, sai oga kwata-kwata da ya riƙe mana kyamara, Salisu Umar Salinga. Mun gode, mu tara a gaba.
To masha Allah.